Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. A yau muna ɗauke da wani sabon littafi mai suna Mutumin Duniya na Hafsat Salisu Hamza, inda labarin ya fara kamar haka. Kada kai Amina ta yi ta ƙara karanta rubutun da ta gani akan farar takarda mai cike da adon furanni kyawawa, da tunanin wai kuma wannan tambayar ita ce wadda za a yi wa competition da ita a matsayin ta wasa kwakwalwar masana sirrin soyayya a ranar da ɗimbin masoya a duniya suke more ranar soyayya, wato Valentine Day, 14 ga watan Fabrairu. Wani irin bacin rai ya bayyana a fuskarta saboda tuna idan irin wannan ranar ta zo yadda Yaya Bilal yake yi mata kyaututtuka. Har ta yarda ta gama miƙa wuya, Yaya Bilal yana cikin masoyan da ba ta da kamar su a rayuwa saboda nuna ɗimbin soyayyarsu a rayuwarta. Amina ta kaɗa kai don tana duniya da abubuwan da suke faruwa a rayuwa na mamaki. Nan take ta shiga tunani mai zurfi, komai ya dawo mata sabo fil tamkar yanzu aka yi shi. Irin soyayyar da Yaya Bilal ya nuna mata, rayuwar da suka yi da shi tun daga lokacin ƙuruciya, lokacin ma da bata san meye so ba a duniya. Umma ta shigo ta same ta kwance akan gado, tunaninta da zuciyarta gaba ɗaya ya tafi wata duniyar. Ta ce, "Mina, wai sau nawa zan gaya miki ki yi haƙuri? Mata nawa ne suke cikin baƙin ciki da tashin hankali da kunci na rayuwa a wannan lokacin da muke ciki, kuma a wannan zamanin na yanzu, ba ga matan auren ba, ba ga zawarawan ba, ba ga 'yan matan ba." Amina ta kalle ta ta ce, "Umma, da kanki kin taɓa gaya min in akwai wanda kika gama yarda da ƙaunar shi da kulawarsa a kaina bayan Abba, to Yaya Bilal ne. Kika ce min ko da babu ranki, babu ran kowa a duniya ya saura daga ni sai shi, kin san ba zan taɓa maraici ba har na yi kuka da halin namiji ba." Umma zuba mata ido ta yi cikin jinjinawa, sannan ta yi murmushi amma na takaici, ta ce, "A lokacin in baki manta ba, na ce miki Bilal ba shi da matsala, shi kan masoyi ne na nuna wa duniya, masoyi ne mai adalci, sai dai jarabta ta rayuwa da babu wanda ya san ta sai Allah." Ita dai Amina ba ta yi magana ba, sai dai tuni zuciyarta ta shiga tunanin farkon rayuwarta da asalinta na marainiyar Allah, baiwar Allah. Farkon labarin. Zan iya cewa rayuwar gidan Mejo Isa Abdulaziz Gezawa rayuwa ce ta sauran mazan jiya saboda dattako da ganin kimar jama'a, ga riƙon addini da gaskiya da kuma adalci. Wannan tun ina 'yar mitsitsiyata na san hakan. Na san Abba Isa riƙaƙƙen soja ne mai ɗabi'u irin na soja, mijin mace ɗaya tilo, Mama Sa'adiya. A hannunsu na taso cikin jin daɗi da gata, irin gatan da Bature ke kira. Don tun da nake da su ban taɓa kukan maraici ba a matsayina na wacce na yi rashin mahaifi tun lokacin yaƙin Mai Tatsine a shekarar 1980. Kamar yadda ake gaya min, mahaifina Manjo Ismail Sadauki na ɗaya daga cikin sojojin da aka yi yaƙin da su, kuma suka yi rashin rayukansu a dai cikin wannan yaƙin. Abba Isa Abdulaziz Gezawa da mahaifina duk tushensu ɗaya cikin ƙaramar hukumar Gezawa ta cikin jihar Kano, domin asalinsu zumunci ne mai ƙarfi iyaye da kakanni. Don haka su ma tun suna yara suka tashi abokan juna kuma akan ra'ayin aikin soja, har zuwa wannan lokacin da suka cimma burinsu na zama sojoji. Ba ƙaramin shakuwa suka yi ba, shakuwar da ta sa rana ɗaya aka yi aurensu. Shi mahaifina auren zumunci ya aure ƙanin tsohonsa Amina, auren zumunci aka yi musu. Shi kuma Abba ya auri Sadiya, suka tare a gidajen gwamnati na sojoji a Kaduna. Sai dai ko kusa zaman mahaifina da Amina bai yi wani tsayi ba, ta rasu a wajen haihuwa, ita da 'yar da aka haifa. Wannan ya sa babana ya ce ba zai ƙara aure ba, kuma a lokacin ne aka tura shi Abacha Barrack da ya koma can da aiki da kuma ƙarin amini, ba kamar Abba ba da tun farko aurensu da mama Sadiya suka samu haihuwa. A shekararsu ta farko suka haifi Yaya Bilal, bayan shi sai Yaya Mas'ud, sannan Jalila. Ita bata yi tsawon rai ba sai suka haifi Yaya Mus'af. Tun daga kansa kuma ba su ƙara samun haihuwa ba. Haka ya zama shine ɗan autansu. Dukkan canje-canjen aikin Abba da mukamin da ya samu a rayuwa.
Ya yi su ne da Mama Sadiya, kuma ba ƙaramin so yake mata ba. Don da ya ga zaman su zai san ita mai matsayi ce a gurin shi. Sai dai zaman nasu san babu raini. Abba da babana dukkan su biyu da suka kai matsayin laftanar a shekarun ne babana ya auri kanwar Amina matarsa da ta rasu, auren zumunci. Sai dai su ma sun tsaya tsayin lokaci, Allah bai nufe su da samun haihuwa ba. Kamar yadda mahaifiyata ke gaya min, sun yi zaman mutunci son juna. Babana har zuwa sanda ya rasu ta ce shi wani irin mutum ne mai matuƙar sauƙin kai, tamkar ba soja ba. Na ji zafin yadda tarihi ya nuna kansa da yadda ya rasu a lokacin yaƙin Mai Tatsine da aka kai a jihar Kano a shekarar 1980. Ni ma na isa duniyar na taso marainiya mara uba a hannun waɗanda ni ban taɓa sanin ni marainiya ce ba, saboda gatan tani da suka yi, saboda yadda kulawa ta gaba ɗaya ta koma hannun Abba da kanshi ya sa mu koma gidan shi. A gidan shi umma na ta yi ta kaba. Wannan shine asalin zaman mu a gidan abban mahaifin Yaya Bilal. Mina shine asalin sunana da aka fi kirana. Baƙa ce ni, baƙa wulik, irin baƙin da zan iya kiran kaina Black Beauty, ko kuma in ce duk wanda ya san shahararriyar mawaƙiyar nan ta Turawa wacce Michael Jackson yi wata waƙa da ita ya ganni zai ce yanayin jikinmu ɗaya da ita, kuma kalar jikinmu ɗaya, kuma kalar jikinmu ɗaya da ita. Bani da jiki mai yawa kuma ina da rama, don kuwa siririya ce ni. Ina da tsayi amma ba can ba, ina da siririn hanci da manyan idanu dara-dara, bakina ɗan ƙarami, gane da gashin gira mai yawa. Ni kaina na san ina da abin da yake jan hankali a fuskata, ita ɗin ce kuma take bayyanawa duk wanda ya ganni ya san ni ɗin mai yawan gashi ce, don har kafaɗuna suke zubowa. Na sha jin mutane da dama na gaya min wai tamkar kwalbar Coca-Cola nake. A taƙaice dai babu inda na baro babana ta wajen tsayi da kalar fata. Ina jin wasu ma na faɗin da a ce namiji ce ni da mutane da yawa sun ce Ismail ya tafi, Ismail ya dawo, saboda matuƙar kama da juna da muka yi. Hatta irin kallonsa ma mutane da yawa suna faɗin babu bambanci da yadda nake nasa kallon. Ƙirar Umma kawai na ɗauko. Zamana a gidan Abba kuwa sai in ce shukuran. Don gaskiya na sani an so ni har ban san yadda zan faɗa ba. Kullum tsakanina da su sai addu'a, na yi musu fatan yadda Allah ya ba su duniya, Allahu ya ba su lahira. Don tsakanina da umma na sai dai ta bani mama, amma renona da duk wata kulawa ta mama ce take yi min, mahaifiyar Yaya Bilal. Duk wanda ya san mama ya san cewar ta ɗauki son duniya ta ɗora min, don in ba a gaya maka ba sai ka ɗauka ita ce mahaifiyata. Saboda sona da kulawarta, don haka na taso cikin gata. Gani ni kaɗai ce mace a tsakanin 'yan maza uku, Yaya Bilal, Yaya Mus'ab da Yaya Mas'ud. Saboda haka kowa ji yake da ni. Ko tari na yi sai sun ce Amina menene, ba ma irin Yaya Bilal wanda tun tasowata idan ya dawo daga makaranta ni ce nake zuwa in yi mishi oyoyo. Kullum in na je mai oyoyo kuwa zai ɗauke ni ya cilla sama ya ce Minat kenan, kullum ke dai ba kya gajiya da zuwa yi min oyoyo. To idan na tafi university kuma ko yaya zaki ji? In yi murmushi in ce ai zaka tafi da ni ko ya Bilal? Sai ya yi dariya ya ce Amina baki da dama, duk abin da nake so sai ya Bilal ya min shi. Ba zan manta ba, abba na tun ina yar mitsitsiyata yake siyo min kayan ciye-ciye duk sanda ya fita. Haka ma ya Bilal da ni muke kashe kuɗin makarantar da ake bashi. Duk irin abin da ya siya baya ci shi kaɗai sai ya siyo min. Haka ne ma ban taɓa samo abu na cinye ni kaɗai ban bashi ba. Gashi mun taso ko yaya Mus'ab da ake ganin tamu ta zo ɗaya da shi, ba mu shaƙu da shi kamar yadda muka shaƙu da yaya Bilal ba. Gashi kullum in zai tafi makaranta sai na ce sai na bi shi, da dabara da wayo yake tafiya ya bar ni, ko kuma mama ta yi ta rarrashi na. A rayuwata tasowa nai da yaya Bilal muna very close, dan tashi nai na ganni tare da shi, kuma muka yi matuƙar shakuwa da shi da matuƙar ƙaunar juna. Tsayin zaman mu tare tunda muke a iya sani na ba mu taɓa samun bambancin ra'ayi ba idan muna tare, kuma ko da yaushe mukan manta da duk wanda yake kusa da mu. Shekaru 9 yaya Bilal ya bani tun tasowa ta da shi, kuma na san yadda yake da burin zama babban injiniya na jirgin sama. Shi kuma yaya Mus'ab shekaru 7 ya bani, shine yake fatan a rayuwar shi ya zama babban masanin ilimi na kwamfuta wato ITC. Don haka a waje yake son yin karatunsa na university. Cikin 'ya'yan Abba shine yafi kowa ɗauko kamannin shi har ya fi yaya Bilal. Sai yaya Mas'ud duk cikinsu kuwa shine very silent, mara son hayaniya. Ina son ɗabi'un shi ƙwarai, magana ma bata dame shi ba. Shine wanda yawancin rayuwar shi ya yi ta a makarantar boarding house aka kai shi, don haka ba mu wani saba da shi sosai ba. Ko a cikin 'yan uwan shi ban fiye ganin yaya Mas'ud yana dariya ba.
In ko kaga yana dariya, to a cikin abokanan shi yake yi, duk cikinsu kuma shine kaɗai halin shi daban. Duk da a gidan tare nake da umma na, san bana yini a gurinta. Komai nake so kuma sai dai na tambayi mama da Abba ko kuma yaya Bilal, don ko na tambayi Umma sai dai ta ce na je gurin mama. Irin wannan karar da Umma take yana cikin abin da yake matuƙar faranta ran Mama Sadiya. Hakan kuma yasa ta daɗa jana a jikinta, na taso 'yar ɗakinta, 'yar gaban goshinta, wanda tun farko na ɗauka ita ce mamana saboda gatan tani da take yi, gata da matuƙar kirki, gata da ilimi, gata da haƙuri, ba ƙaramin so ta nuna min ba. Na zama wata only daughter a gidan, kuma a gabanta na zama 'yar gata, komai siya min take. Ina da shekaru 6 dangin Umma suka matsa ta dawo cikin danginta da asalinta ta yi aure. Umma ta soma shirye-shiryen tafiya. Hankalin yaya Bilal ya yi matuƙar tashi, da kanshi ya je ya sami Abba yana roƙon shi wai ya roƙar mashi Umma kar ta tafi da ni. Tausayi da murmushi ya bayyana a fuskar Abba. Ya sauko daga sama ya sami Umma da mamana a ɗakin mama ya ce, "To ki Hajara, kin ji ɗanki ya ce a roƙar mishi ke, ki bar mishi Amina." Umma ta yi murmushi ta kalli yaya Bilal ta ce, "Allah sarki Bilal, ai dama ba da ita zan tafi ba. Ka kwantar da hankalinka, kaji a nan za ta rayu ta girma a gabanku har ta yi aure. Don ita ɗin taku ce, mahaifinta ma da zai rasu wasiyar da ya bayar shine ta zauna a gurinku." Bilal yana jin ta faɗa haka ya sa hannu ya sure ni muka yo waje yana ta murna. A haka na ci gaba da zama a gidan Abba tare da yaya Bilal da su yaya Mas'ud. Ina girma kuma ina ƙara shakuwa da su, amma shakuwata da yaya Bilal daban ce har zuwa sanda na gama makarantar ƙananan yara zuwa makarantar firamare, tsakanina da Umma sai ziyara. Tsayin rayuwata ba zan manta da wannan ranar ba, ranar da yaya Bilal ya raka ni cikin sabon class ɗin primary 1, hannuna na cikin nashi. Sai da ya gama yi wa ƙawayena abokan karatuna kyaututtukan alawayi masu tsada na zauna a kan sit, sai ya kirawo wata ɗaliba Binta Suleiman ya ce mu yi ƙawa da ita, gashi ita sabuwar zuwa ce. Ya tsaya ya yi min nasiha na zauna a makaranta in yi karatu. Nan na ji ƙwalla ta cika min ido sai kuka, da ƙyar na yi shiru na saurari rarrashin da yake min. Yana ce min, "Ba kya son wata rana ki zama barista ko lauya kike kuka? Haba 'yar ƙanwata, ki yi haƙuri ki daina kuka, kin san fa kin girma, wanda ya girma kuma baya kuka Amina." Ya kirawo Binta Suleiman ya ce, "Zo ki lallaɓa min ƙanwata, kin ji? An jima kaɗan zan dawo in tafi da ita gida." Ta ce to. Bayan mun yi sallama da yaya Bilal ya tafi, sai Binta ta kamo hannuna ta ce in dawo sit ɗin da take kusa da nata. Ina zaune na ce to. Na bita na koma kusa da ita na zauna, sai ga malami ya shigo ya koya mana English, yana gamawa malamin Arabic ya shigo, yana fita aka kawo mana break. A haka na saki jikina kaɗan. Binta kuma tana tare da ni, bata bari na yi kewa ba. Ana tashin mu kuwa ya Bilal ya zo ya ɗauke ni, muna tafiya yana cewa da ni, "Me aka koya mana yau? Malami nawa ne suka zo ajinku?" Na yi ta gaya mishi, ya karɓi littafi na, ya ga marking ɗin da aka yi min, ya ce, "Yauwa, good girl, lalle ɗan bakin nan yau ya kamata ya sha askirim." Na yi dariya, muka wuce free restaurant, ya sai min askirim da cake da honey cake, shi kuma sai ya sai pizza. Muna tafi kuwa yana ƙara gaya min muhimmancin ilimi a rayuwa. Mutum yanzu kuma a wannan lokacin da muke ciki, ya ce, "Daga yau zan buɗe mana lesson class ni da ke, in rinka koyar da ke lissafi da science, saboda ina son Aminata ta zama serious student." A haka har na saba kuma na yi nisa sosai a harkar karatuna. Duk abin da ya shige min duhu ya Bilal nake gayawa. Nan da nan ya Bilal ya ɗau nauyin yi min lesson kullum da daddare a fannin karatun Arabiya na Alƙur'ani. Ya ci gaba da nisa sosai, na soma fahimtar baƙaƙe sosai. Ina aji huɗu na soma wakiltar makarantarmu wakilci na farko da na fara, inda muka kara da makarantar Halal Group of School a wani quiz competition, kuma Allah ya sa na ciwo makarantarmu kyauta. A kuma daidai wannan lokacin aka naɗa ni prefect, kuma aka zaɓe ni in zama mai kula da tsaftar ɗalibai a makarantar. Sai dai a cikin zuciyata waɗannan nasarorin da na samu na danganta su ne da yaya Bilal, saboda shi malamina ne na lesson kuma malamina ne na Arabiya, gashi da matuƙar sauƙin kai, gashi kuma mai kula da al'amarina. Kullum idan na yi ƙoƙari a makaranta shi yake fin kowa nuna farin ciki. Ko maman da take so na take shagwaɓa ne, tana jinjina shakuwata da yaya Bilal da duk wanda yake tare da mu kullum. Idan wata hirar tamu ta tashi, mukan ji mamata ta ce ita kanta bata taɓa ganin shakuwa irin tamu ba. Na ci gaba da karatuna na firamare cikin sa'a da ƙoƙari, saboda yadda yaya Bilal yake min lesson ko da yaushe, kuma yake nuna min rayuwa yanzu ba ta tafiya daidai sai da ilimi.
Don shi ne matakin da zaka taka ka sami wani matsayi ko mukami da zaka zama wani a duniya. Ya ce, ki duba ki gani, duk wani minista, lauya, dakta, injiniya, pilot, gwamna, president, in kika lura da kyau zaki ga dukkaninsu ilimi ne ya kai su suka samu wannan matsayin. Yakan ce min, ina son ki ki yi karatu Amina, zan ji daɗi a raina in yi alfahari da burina a ce ƙanwata da nake ji da ita malama ce ita a wata babbar makarantar, ko lauya ce ita mai zaman kanta, ko likita ce ita fitacciya a cikin likitoci da muke da su a duniya, ko kuma a ce Amina ta ilimin ITC ne da ita. Tana ɗaya daga cikin mutanen da suke buɗe kwamfuta su nuna mu'ujizar da Allah ya yi musu. Zan kuma so a ce ita ɗin matar shugaban ƙasa ce, first lady. Na kalle shi na yi murmushi a lokacin da yake gaya min wannan kalaman, don shi ma murmushi yake yi. Na ce, ya Bilal? Ya ƙara yin wani murmushin. Wannan yasa na zama clever a cikin 'yan class ɗinmu, amma cikin 'yan makarantar gaba ɗaya. Lokaci ɗaya na zama ta ɗaya daga cikin ɗalibai masu fasaha da ƙwazo. Kullum kuma fata na in ga na yi ƙoƙarin karɓo wa makarantarmu kyaututtuka tun ina firamare 4. Sai gashi na yi fice ƙwarai, malamai da ɗalibai kowa ya san ni, gane da matuƙar kyau saboda duk makarantar faɗin gaskiya babu ta biyu na, gani kuma da tsafta don mama kullum cikin kula da ni take yi gurin gani na na je makaranta a tsaftace. A wannan lokacin ne kuma Yaya Bilal ya gama zana jarabawar shi ta WAEC, don haka ya dage ya dinga koyar da ni lissafi da turanci. Nan da nan na daɗa zurfi na iya turanci sosai. Idan ina yi kuma sai a ɗauka a waje na yi karatu saboda bala'in sanin part of speech. Na kuma kasance a cikin jerin ɗaliban da makarantar ba za ta manta da su ba. Lokacin Yaya Bilal na farkon shiga jami'a da ke Lagos don yin karatunsa na digiri. Ba zan manta ba, na yi kewar Yaya Bilal, na ji zafin rabuwarmu da shi, shi da kanshi a ranar da za mu raka shi airport sai da ya kalle ni ya ce da ni, Mina, irin shakuwar da muka yi da ke kawai nake tunani ita nake sawa na ji bacin rai a tafiyar nan da zan yi. Duk da tafiyata karatu a University of Lagos, burin rayuwata ne Mina. Wani iri na ji a raina, wani iri na ji a raina na ce, Yaya Bilal, ka koyar da ni abubuwa masu yawa a rayuwa, ka bari na saba da murmushi da dariya da yawan tafiya da yawan haƙuri da kalamanka masu daɗi da faɗar gaskiya da son addini da sanin darajar ilimi a rayuwa. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Babe Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.